Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Lahadi 26 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, dare kenan da 22 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatin wato gwamnan jihar Akwa Ibom Umo Eno da ya sauya shiga daga PDP zuwa jam'iyyar APC ba zai yi da na sanin sauya shekar da ya yi ba. Tinubu, wanda mataimakin sa Sanata Kashim Shettima ya wakilce shi a yayin taron liyafa a jihar inda suka karɓi gwamnan jihar zuwa jam'iyyar a hukumance. Gwamnoni 24 ne suka halarci taron da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje da kuma shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya nuna alhini kan tashin nakiyar da ta yi silar rasa rayuwar mutane da kuma jikkata wasu a jihar. Nakiyar ta tashi ne yayin da wata 'yar ƙunar bakin wake ta nufi cikin jama'a kusa da wani gidan kallo a ke gefen kasuwar kifi ta Konduga a ƙaramar hukumar Konduga a jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Plateau ta kama mutane 22 da ake zargi da hallaka matafiya 14 a jihar bayan sun taso daga Zaria ta jihar Kaduna. Mai magana da yawan 'yan sanda a jihar ne bayyana haka bayan da aka hallaka matafiyan su 14 tare da jikkata wasu 21, sannan suka ƙone motar su a ƙaramar hukumar Mangu yayin da suke kan hanyar su zuwa biki. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan matafiyan da aka hallaka a Plateau wanda 'yan asalin ƙauyen unguwar Rimi ne a ƙaramar hukumar Kudan ta jihar. Gwamnan, wanda kwamishinan 'yan sanda a jihar ya wakilce shi, ya ce gwamnonin jihohin Plateau da Kaduna za su yi duk mai yiwuwa wajen tabbatar da adalci a kai. Gwamnatin jihar Ondo ta amince da hukuncin kisa ta hanyar rataya ga mutanen da aka samu da garkuwa da mutane a jihar. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Justice Kayode Ajulo ne ya bayyana haka a yayin taron manema labarai, ya ce an aikewa da majalisar dokokin jihar buƙatar haka domin zama doka. Jami'an sojin Najeriya sun gano wasu gidaje da ake zargin masu garkuwa da mutane na amfani da su wajen ajiye mutanen da suka sato a jihar Taraba. An gano gidajen ƙananan hukumomin Takun da Wukari a jihar a ranakun 19 da 20 ga watan Yuni da muke ciki. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu na lafiya.